Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duba da shigowar watan Ramadan, babu shawaran da ya fi da za a ba mutum sama da ya cimma manufan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana yin azumi. Manufar kuma ita ce a ƙarshen aya da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum", sai ya ce: "La'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku, an farlanta muku, an tilasta muku yin azumi ne kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. Sai Allah ya ce don ku samu taqwa. Ashe ana yin azumin ne don a samu taqwa. To menene taqwa? Taqwa ittikhazul wiqaya bainaka wa baina azabillah. Mutum ya samu shamaki da zai riƙe, da zai shiga tsakaninsa da azaban Allah. To kuma ba zai yiwu mutum ya samu taqwa ba sai yana bin umarnin Allah. Abinda Allah ya ce ya yi, ya yi. Abinda Allah ya ce ya bari, ya bari. Yin wannan shi yake haifarwa mutum da takwa. Saboda haka a cikin watan Ramadan abinda ake buƙatan mutum ya yi, shawara da aka tambaya shine me mutum zai yi ya samu takwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu. Abu na farko shine yin azumin shi kansa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana. Abu na biyu shine yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." A cikin watan Ramadan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alkur'ani. Saukar da Alkur'ani kuma ya kasu kashi biyu. Kashi na farko shine saukar da Alkur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a saman duniyan nan. Kacokan Ƙur'anin complete ɗinsa, cikakkensa, haka Allah Madaukakin Sarki ya saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa sama ta duniya. Sannan saukarwa ta biyu shine wanda ya ɗauki shekaru 23, da gwargwadon buƙata ake saukarwa Manzo sallallahu alaihi wasallam ayoyi ko sura. A Makka shekara 13, shi yasa ake da Makkiya. A Madina shekara 10, shi yasa ake da Madaniya. To a kowane shekara mala'ika Jibril yana zuwa a cikin watan Ramadan su yi mudarasan Alkur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu na biyu shine mutum ya tsaya ya tabbatar da cewa ya samu rabo mai girma a cikin abin da ya shafi karanta Alkur'ani da yawan sauraronsa. Abu na uku, yawan salloli. Sallah na farko dai shine abin da yake wajibi, shine salloli na farilla ɗin nan, mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa a cikin jama'a yake yin su, a cikin jam'i, a kan lokacinsu, tare da rukunansu da sharuɗansu da wajibansu da mustahabbansu. Sannan kuma sai salloli na nafila, musamman abin da ya shafi salloli na tarawih da tahajjud, wanda a cikin watan Ramadan ake yin su. Abu na huɗu shine abin da ya shafi wato sake hannu, yawan sadaka, yawan kyauta da sauransu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine ya fi kowa kyauta, amma ya fi kuma kyauta a cikin watan Ramadan. Kyautansa a cikin Ramadan ya fi wannan sakakkiyar iska da take dukan mu, muke shaƙa muke fitarwa. Saboda haka mu'amala mai kyau, ya zamanto mutum ya koyi haƙuri kuma a cikin watan Ramadan. Waɗannan idan mutum ya haƙura da ci da sha, to ya haƙura da halayyan mutane a cikin mu'amalansa da jama'a. Wayannan abubuwan suna cikin manya-manyan abubuwa da mutum zai koyi da su a cikin Ramadan domin ya samu takwa da Allah Madaukakin Sarki ya ce don haka aka wajabta yin azumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.